Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau, kashi na 15 na marubuciya ne na Kedi. Haka suka fita daga gidan suna taɓa hirarsu har suka ƙarasa gidan. Ƙwanƙwasa ƙaramin ƙofar gate ɗin gidan suka yi, Zainab ta yi shiru ta ji. Hannu ta sa ta tura ƙofar ta ji ta a buɗe. Shiga gidan suka yi, ba su ga mai gadi a kujerar shi ta zama ba. Ba su kawo komai ba suka nufi cikin gidan, a tsakiyar falo suka tsaya suna kwala sallama amma ba amsa. Kai, ko dai ba ta nan ne? Dija ta tambaya. Zainab ta ce wataƙila. Suka ce wataƙila kuma za ta koma gidan, sai ga Baba Dije mai aiki ta fito. Yawa baba, wai ina Umman Farhana, tana nan kuwa? Zainab ta tambaya. Baba Dije ta ce ai kuwa 'yar nan ba ta nan, ta fita ita ma dai da ita da mai gidan, wato Alhaji Suhail. Ta faɗa miki inda za ta ko ba ta faɗa miki ba? Wannan karin Laila ta yi tambayar. Baba Dije ta ce ina ga gidan surukanta suka tafi, suka ce oke, ba damuwa. Idan ta dawo kawai ki ce mata mun zo ba mu same ta ba. Zainab ta faɗa wa Baba ɗin hakan. Da ta Baba Dije ta amsa musu, su kuma suka fito. Laila ta ce da na sani ma da ban biyo ki ba tunda dai ba ta nan. Zainab ta ce aikin motsa jiki ko ba komai ina ga. Kasa karasa maganar ta yi ganin abin da ke gabansu. Ta ce kina ga menene? Laila ta tambaya jin Zainab ɗin ta kasa karasa maganar bakinta. A hankali ta kai kallonta inda ta ga Zainab ɗin ta saki baki da hanci tana kallo. Waro daradaran idanunta Laila ta yi waje ganin abin da ke gabansu, wani ƙaton kare ne irin na Turawa wanda ya sha tirenin ya gaji sosai, sai faman hura falafalan kunnen shi yake. Ga mai kula da shi a gefen hannun shi riƙe da igiyar da ya ɗaure ƙafar karen ɗaya. Ita Laila san bata lura da ƙafar karen da ke a ɗaure da sarƙa ba, gaba ɗaya mugun tsorace take, ga wani guntun fitsari da ya matse ta a mara. Tattara siket ɗinta ta fara yi ganin za ta ruga ana kare yana. Yasa za ta ruga ya sa Iliya riƙe da ke riƙe da karen sauran faɗan. Hajiya, karki gudu, karki gudu fa, a ɗaure yake da sarƙa. Amma ina, Laila ta yi nisa ba ta jin kira a 360 taranta a na kare. Shi kuma kare da ya ga haka ya mara mata baya, ato abin ya zo ma Iliya a bazata, don haka bai ma san lokacin da ya saki igiyar hannun shi ba. Shi kuwa kare ya ce da haka dama haka nake so. Hannu biyu Iliya ya ɗaura a ka yana mai faɗin yau ina ganin bala'i ganin idona, don Allah madan ki tsaya ki daina gudu, amma ina, wanda ya nisa baya jin kira. Sai ga Laila da kare ana zuba tsere a compound ɗin gidan. Gaba ɗaya Laila ta rikice bata ma san inda take jefa ƙafafunta ba, ga kare da shegen gudu, duk inda ta cire ƙafa nan yake ta jefa nashi. Ganin Laila ta sha kwana shi ma karen ya mara mata baya ne ya sa su Zainab da Dija da ke faman hawaye, dama Iliya, gaba ɗaya su ma suka mara musu baya. Laila idon ta ya rufe, kawai gudu take ba kakkautawa, fitsarin da take riƙewa bata san lokacin da ta kusa saki ba. Ta zo wucewa swimming pool sansan gurin ya kwashe ta, sai ga Laila a saman ruwa kace-kace. Kare da ya ga haka sai ya juyo zai koma inda ya fito, a daidai lokacin kuma Dija da su Zainab suka yo kwanar. Kawai sai aka tsaya kallon kallo a tsakanin Dija da kare yayin da Zainab da Iliya suke a daga baya kowannensu ido a zazzare tsabar tashin hankali. Dija kuwa yi ta yi kamar za ta ruga da gudu, sai kuma ta ja wuyar kwana ta zube a ƙasa ta yi pretending kamar irin ta suma ɗin nan. Shi kuma karen daidai lokacin ya taho jama'a, sai ga kare ya tsallake Dija ya wuce. Wata wawuya kuma doguwar ajiyar zuciya Dija ta sauke a lokacin da karen ya tsallake ta. Da sauri Iliya ya lallaɓa a hankali cikin sanda da kuma dabara wajen da karen yake, da yake ya bashi baya, da sauri ya riƙo igiyar da ya ɗaure ƙafar karen. Gaba ɗaya su kuwa suka sassauke ajiyar zuciya da Laila da ke cikin ruwa tsundum har yanzu.
Da sauri Zainab ta karasa bakin swimming pool ɗin ta riƙo hannun Laila suka samu ta fito. Laila tana riƙe ƙunƙumi, ita ma Dija tashi ta yi daga kwancen da take. Laila ko kula Iliya da yake mata sannu ba ta yi ba tsabar takaici, sai ma kallon ka cuce ni da ta jefa mashi ta yi gaba abinta. Su Zainab suka mara mata baya. A hanya tafe suke ba mai magana, sun zama kuramin ƙarfi da yaji, sai ajiyar zuciya da kowannensu yake saukewa. Wani wawan shura Laila ta kai ma ƙaramar ƙofar gidan da ƙafa. Ba shiri gateman ya zo ya buɗe don ganin wani mahaluki ne yake wannan buga ƙofar. Dariya ce ta taho mai Isa mai gadi ganin fuskar Laila da ta yi Laila da ya yi kamar wacce aka kwato daga bakin kura. Ai kuwa bai iya yin juriyar riƙe dariyar ba don sai da ya yi abin shi. Wata uwar harara Laila ta galla mishi cike da balbalin bala'i ta ce, "Wannan dariyar da ka munto, to a bakin aikin ka kai ta." Tana faɗa mishi haka tafi bayan su Zainab da suka yi gaba kamar za ta tashi sama saboda sauri. A tare duka su ukun suka kai ma ƙofar falon duka sau uku, ai ƙofar ba shiri ta buɗe suka shiga ciki. Afifa, Naina da Naila da suke kallon wani Chinese drama. A tare suka juyo don ganin malukin da ya turo ƙofa kamar zai ɓalla haka. Suna yin ido huɗu da su Laila a tamanin Anti Naila ta yi jifa da jaririn da ke hannunta za ta gudu. Ganin fuskar Laila ta yi tunanin gamo ta yi da horo na cikin fim ko kuma zombi ko kuma fatalwa. Allah ne kawai ya tsare Naina ta yi saurin cafe yaran cike da tsoro. Su Zainab ba su kula Fifa da Naila da suke rige-rigen haye staircase ba don neman gurin ɓuya. Suka samu guri suka zazzauna a saman tirisita. Zainab, lafiyar ku kuwa kuka shigo haka ko sallama babu? Sai ka ce ku ɗin duka ba yaran musulmai ba, cewar Anti Naina tana zama a two-seater babu alamar tsoro a tare da ita don bata ma kula da fuskar Laila ba. Kallonta ta mayar kan Dija sannan cike da mamaki ta mayar kan Laila. Zumbur ta miƙe tsaye tana bin Laila da kallon tsoro da mamaki. Laila, ke ce kuwa? Me haka ya same ki? Ko dai faɗa kika yi da kura ne? Naina ta jero wa Laila tambayoyi ko tsayawa ba ta yi ba sai da ta kai aya. A hankali Afifa da Naila suka fara dawowa da baya jin abin da Naina take faɗa. Da sauri Afifa ta ƙaraso tana kallon Laila. To ko dai faɗan ta je ta yi da kuran ba mu sani ba, cewar Afifa da ta tsaya a gaban Laila tana ƙare mata kallo cike da tsoro game da mamaki. Buɗe baki Dija ta yi za ta yi magana sai kawai ta fashe da dariya tunowa da tsayin lokacin da Laila take tafka tseren mutuwa tsakaninta da kare. A menene haka kuma, ƙalau kuwa kike ke Dija? Naila ta yi maganar tambayar tana kallon Dija ganin yadda take dariyar tana hauka tsakaninta da Allah. Rabu da wannan mahaukaciyar kawai, ke Zainab menene ya faru ne wai na gan ku haka gaba ɗayan ku a gajiye, cewar Naina. Zainab ta buɗe baki kenan da zummar za ta yi musu bayani ita ma ta tuno da abin da ya faru, ba shiri ta fara ƙyaƙyata dariya har da riƙe ciki. Ganin haka ya sa Laila da ke harare-harare ita ma ta fashe da dariyar. Gaba ɗaya su ukun suka haɗu suna ƙyaƙyata dariyarsu. Sai yanzu ma abin da ya faru yake tariyo kan shi a ƙwaƙwalwar kowannensu. Uban takumi Afifa ta rabka hannu biyu tana kallon ikon Allah. Idan ta kalli Dija sai ta kalli Laila, idan ta kalle ta sai kuma ta mayar da kallon nata kan Zainab da yake akwai kaifin ƙwaƙwalwa da basira. Kafin ta ankara tuni wani tunani ya zo kanta, kawai ita ma sai ta fashe da dariyar. Naina ta ce waɗannan yaran fa sun samu matsalar ƙwaƙwalwa. Ai ki bari kawai su yi mai isarsu, idan suka gaji da kansu za su daina, cewar Naila tana karɓar yaronta. Bayan kamar minti 5 sai da suka yi dariyar ta ishe su sannan suka tsaya suna sauke ajiyar zuciya a tare kamar waɗanda suka sha gudun fanfalaki. Ok, kun kammala, yanzu za ku iya faɗa mana abin da ya faru?
Naina ta tambaya tana jiran amsa. Fashewa da dariya Dija ta kuma yi kamar wata zautacciya. Da ƙyar Zainab ta samu ta saita nutsuwarta sannan ta fara ba su labari kamar haka. Ɗazu ne fa mun fita mu uku, ni da Naila da kuma Dija, za su raka ni gidan su Naina domin ta kawo ta koya min wani darasi. To mun je gidan bata nan, ta tafi gidan surukanta ita da mijinta. Shi ne fa mun fito dawowa gida a daidai compound ɗin gidan muka haɗu da karen gidan shi da mai kula da shi, da alama sun dawo daga exercise ne. Shi ne fa ita Laila gaba ɗaya saboda ruɗewar da ta yi na ganin wannan karen ba ta ma lura karen a ɗaure yake da sarƙa ba. Ina faɗa muku da ta tattare siket ɗinta ta ranta da gudu, shi kuma kare ya bi ta 360 shi ma. Nan suka dinga zagaye gidan, Laila tana gudun ceton rai, sai daga ƙarshe ta samu ta faɗa swimming pool. Shi ma cikin rashin sani ne sannan ta samu ta tsira, sai kuma kawai ya dawo kan Dija. Da yake tana da wayo sai ta yi kamar ta suma, shi kuma kare da ya ga haka ya gaba abin shi, sannan ne fa Iliya ya samu ya ɗaure shi da dabara. Tunda Zainab ta fara rattabo bayani Naila da Afifa suke ɓaɓɓaka dariya kamar taɓaɓɓu. Ita kuma Naina baki ta saki tana kallon su su duka cike da mamaki, sai da ta ji Zainab ta kai aya sannan ta sauke ajiyar zuciya. Kalanta ta mayar kan Laila, ɗan murmushi ta yi ganin yadda gaba ɗaya halittar Laila ta canja don wuya. Don komai mazewarka idan ka ga fuskar Laila a lokacin kuma aka baka labarin abin da ya faru, dole ka ji dariya ta zo maka. Still cikin ɗan murmushi Naina ta ce, "A ashe dama Laila har yanzu kina nan da wannan shegen tsoron karen naki?" Laila tana shafa fuskar sa da ke ta mata raɗaɗi ta ce, "Wallahi anti Naina ba za ki gane ba ne, kawai don ba ki ga yadda karen nan ya biyo ni ba ne kawai. Ni har na saddakar ma wannan mayen karen sai ya cije ni. Sai kuma Allah ya tsare na faɗa pool." Afifa tana ɗan saita natsuwarta ta ce, "Yanzu tun da kin tsira sai ki je ki wanka ki goge dukkan dattin da ƙuran da ya sa kika kwaso ko?" Afifa ta ƙarashe maganar da alamar tsokana. Harara Laila ta maka mata sannan ta ce, "Ai ko baki faɗa ba madam, yanzu zan wuce." Kallon Zainab ta yi ita kanta Laila ɗin dariya yana zuwa mata amma ta maze ta ce, "Wai kuwa anti Zainab na ce ina folders ɗin da na ga ɗazu a hannun kin ɗauka waɗanda sanadinsu na shiga halin nan?" Ajiyar zuciya Zainab ta sauke tana mai ƙoƙarin ta tuna inda ta zubar ta ce, "Ni kaina ban ma san inda na zubar ba, ina jin garin gudun ceton rai ne na zubar. Gashi fa hannuna na riƙe ɗazu garin gudu kika zubar, ni kuma na kwashe na riƙe miki a hannuna." Dija ta faɗa tana miƙawa Zainab folder ɗin. Karɓa Zainab tai tana faɗin, "Gaskiya kin yi abin kirki, na gode miki." Laila ta ce, "Ani da koma gidan su Naina kuma sai wani ikon Allah ɗin. Ba zan ƙara ba har abada kuma ba zan ci nan nan kusa ba ko da zan koma." Laila ta yi maganar a lokacin da ta miƙe ta hanyar bedroom ɗinta. Tana ji su Afifa suna kuma yi mata dariya amma ko tsayawa ba ta yi ba. Wajejen ƙarfe 9 na dare Afifa ta tura ƙofar bedroom da Dija take kwana a hankali ta shiga. Kamar yadda ta yasashe kwance ta same ta saman gado tana fuskantar silin bedroom ɗin idonta a buɗe kamar mai tunanin wani abu ko ƙarasowar wani abu. Guri ta samu a gefen gadon ta zauna tana kallon Dija wacce alamu ya nuna har yanzu bata san ma da shigowarta ba. A hankali ta kira sunanta ta ce, "Dija." Jiyowa Dija ta yi tana kallon ta bata ce komai ba. Murmushi Afifa ta sannan ta ce, "Me kike tunani ne haka? Na shigo baki sani ba." Ta ce, "Tunanin abubuwa da yawa Balarabiyar Indiya. Ina tunanin abubuwa da yawa sosai fa." Ta yi maganar tana kallon Afifa ta ci gaba da cewa, "Ina tunanin ummata da ta rasu ta birni. Ina tunanin abbana da ya fi son yaran matar shi a kaina. Ina tunanin gwaggona da ke matuƙar ƙaunata. Ina tunanin komai da kowa, ina tunanin kuma Na ya za ta kasance? Ina cikin kaɗaici sosai, Balarabiyar Indiya. Tunda ta fara magana Afifa take kallonta tana mamaki. Ashe tana da hankali haka, da har za ta tsaya tunanin iyayenta da gobanta. Ta wani ɓangaren kuma tana kuma tausayawa Dija ɗin, yarinyar ta taso ba ta san menene soyayyar iyaye ba. Kuma a irin labarin da Anty Sa'ada ta bata, ta fahimci yarinyar ba wani shaƙuwa ce a tsakaninta da mahaifinta ba. Daɗin daɗawa kuma ta fahimci yarinyar gaba ɗaya ba a bata training, ba ta samu training irin na uwa ba, sannan tana da matuƙar wauta. Ajiyar zuciya ta sauke tana kuma kallon Dija ɗin sannan ta fara magana. Dija kenan, ni ma a baya a lokacin ban wuce shekaru irin naki ba a duniya. Haka nake ƙurewa can cikin bedroom na sha kukana idan na tuna mahaifiyarmu. Wani lokacin kuma idan Momi Rafi'a ta siyo masu Laila kayan wasa banda ni da 'yar uwata Zainab, haka zan shige ƙasan gado na sha kukana. Idan Anty Zainab tana nan ta rarrashe ni, idan kuma ba ta nan haka zan ta yi har sai na gaji. Ba don komai nake wannan kukan ba sai don irin ƙiyayyar da Momi Rafi'a take nuna mana ni da Zainab ƙiri-ƙiri. Da sauri Dija ta ce, dama ba momin bace ta haife ku ke da Anty Zainab? Dariya Afifa ta tana share hawaye ta ce, e, ba ita ta haife mu ba ni da Anty Zainab. Mahaifiyarmu ta rasu ranar da ta haife ni, sunanta Hajara. Ina matuƙar kewarta da begenta. La, Balarabiyar Indiya, kuka fa kike yi? Dija ta tambaya tana miƙewa ta dawo kusa da Afifa ɗin ta zauna. Ba shiri Afifa ta yi dariyar nuna ba kukan take ba, ta mai da maganar ta niyyar faɗa. Ta fito daga bakinta, tun daga ƙasan zuciyarta maganar ta fito cewa ta yi, mana kuka nake yi, kukan tuna mahaifiyata nake yi. To tana ina ne mahaifiyar taku? Dija ta tambaya, don bata ji lokacin da Afifa ta ce ta rasu ba. Ta ce ta rasu a washegarin ranar da ta haife ni, Afifa ta faɗa tana kuma share hawaye ta ci gaba da cewa, ni da 'yar'uwata Zainab mun taso kwata-kwata ba mu san menene soyayyar mahaifiya ba, mahaifinmu kawai muka sani, kuma da shi kaɗai muka shaƙu, sai kuma kakarmu, amma Zainab ce ta shaƙu da ita fiye da ni. To ita ma amma ɗin tana ina ne a halin yanzu? Dija ta katse ta da tambaya. Ta ce tana jihar Kano, Afifa ta ba ta amsa. Dija ta kuma cewa, to me yasa bata dawo nan ba ta zauna tare da ku? Afifa ta ce tana zaune a gidan ƙanin mahaifinmu Uncle Sagir ne da yake zaune a Kano ɗin shi da iyalansa. Shi yasa bata dawo nan ba. Kuma shiru ta yi ganin Dija tana hawaye. Ta ce, menene kuma ya saka ki hawaye? Afifa ta tambaya. Cikin kuka Dija ta ce, ba komai, kawai dai na tuna kakannina ne dukan sun rasu, ummata ma ta rasu, abbana kuma baya sona. Janyo ta zuwa jikinta Afifa ta tana rarrashi ta ce, addu'a za ki musu ba kuka ba, kuma abbanki yana son ki, kawai dai ki ba shi lokaci shi da kanshi zai neme ki, kin ji ko? Gyaɗa mata kai ta yi alamar taji ta ce, yarinyar kirki haka nake so. Afifa ta faɗa tana miƙewa ta nufi wardrobe da ke bedroom ɗin tana faɗin, bari mu ga kayan ƙanwata, ƙila ma sun fi nawa kyau da tsari sosai. Ba shiri Dija ta fashe da dariya tana faɗin, kai Anty Afifa. Dariya ita ma Afifa ta ce, e mana, da gaske nake, wataƙila ma sun fi nawa kyau. Ta ce kuma gobe ki shirya za mu fita shopping. Daddy ya ce gobe mu je ki zaɓi duk abin da ranki yake so ki jido, ba ki da wata damuwa. Kuma duka kayan shopping mall ɗin kika ce kina so ya ce a kwaso a kawo miki gaba ɗaya. Haka Afifa ta ci gaba da janta da hira saboda ta mantar da ita damuwarta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.